Muka sani, na san still kamar yadda faɗi za su yi miki bayani, duk wani abu wanda ya taso a wannan ma'aikata taki ana haɗawa da majalisar dokoki, kwamitin ki na majalisar dokoki. Kin zama ku ne, even though har yanzu ni ne vice chairman na wancan kwamitin. Yes. So har yanzu idan kuka zo za ku zama kuna ɗaya daga cikin waɗanda za ku yi abin da ya kamata. Amma abin da nake kira gare ku, Perm Sec, da Allah a yi ƙoƙari ga budget ɗin nan, kada ka yadda mu samu misappropriation of funds. Duk inda babu vote of charge, kada ku yi memo ƙarƙashin wurin nan, dan Allah. Kada mu zo wurin yin budget ya zan cewa ni abun kunya ne gare ni a ce na yi chairing kwamitin finance, amma na taho ma'aikatar da yanzu naka chairing, a ce an samu waɗannan deficiencies ɗin. To zan ji kunya tsakanin Allah, kuma ba zan ji daɗi ba. So saboda haka da Allah, Perm Sec, ina roƙonka ka ba da proper guidance duk lokacin da kuka zo, ko da matar gwamna ko gwamna yana so ya program kuma babu vote da za a yi caji, ku sanar da ni, zan zo in sa a samu ku vote ɗin. Idan aka zo wajen budget review, already muna da takarda, to zan nuna muku da ake, muna da takarda, sawa ɗaya za mu yi. Amma ka zo ana challenging ɗinka bai da daɗi. So wannan kenan. Zan tsaya, zan takaita daga nan domin in ba other honorable members ɗina dama, duk wanda yake da magana ko yake da wani question ko yake da wani contribution ya bai. Idan suka ba da nasu contribution, sannan mu dawo ga honorable commissioner, ki naki jawabi, sannan other directors ɗinki su yi jawabi in suna da shi, sai kuma mu yi addu'a, sai mu watse.
Ina ka tafi?
Ga ta can.
Wagga agenda an kai ki ba mu ƙwara guda. Kun goma.
Wa alaikum assalam.
Sunana Honorable Nasiru Abdullahi, kuma ni ne vice chairman na wannan kwamiti. So kusan duk abin da zai chairman ya ce haka ne. Don ni na zo da niyyar ma in querying commissioner gaskiya yau. Saboda an ce kun je Maru kun yi program, ba mu ga takardar gayyata ba, a gayyace mu a committee level ba. So da Allah ya kamata a gyara. So maybe ni in 'yan garin mu sun ka san I'm the vice chairman na committee, an nan ta yi an yi program ba ma sani ba, kun ga abun kunya ne gare ni. Tsakanin da Allah.
Eh, to gaskiya ne.
Duk abin da za a yi, da Allah ya kamata a dinga sanar da Inda za mu yi supporting, mu yi supporting.
Kwarai, gaskiya.
In ba mu iya zuwa, mu ce Allah ya tsare.
Shikenan.
Ne shi ne, ba wani abu bane. To dama duk hulɗar dai a gudu tare ne a tsira tare. Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum.
Ina ganin before mu proceeding, kamar yadda honorable ya yi jawabi, na san za a kula, duk ina iya cewa muna iya sharing laihin da ku 50-50, domin ita bata ma san waye chairman na kwamiti. Kuma 50% ɗin ma abin da ya sa zan sa shi saboda tana da ƙwararru, ya kamata su ba ta guidance na cewa akwai kwamiti. To wannan kwamitin mu kuma ba mu ma zauna ba aka yi wa'annan tattaunawa, balle a fahimci inda matsalolin suke tasowa. Amma dai honorable commissioner ke ji, so na tabbatar da za ki samu proper guidance insha Allah. Honorable.
To, ka riga ka ce abin da za ka ce.
Muna son jin muryar dattijo.
An ka zo an kai magana ba kai magana mun sa akwai wani abu. Ai ma nake so na.
To, mai girma shugaban wannan kwamiti, masu girma 'yan uwana 'yan majalisa kuma membobi a cikin wannan kwamiti, mai girma kwamishina na mata da ainihin ne ne shi? Walwalar jama'a. Da perm sec da daraktocinta. Assalamu alaikum. Da yake dama dai ita majalisa in kaga an samu matsala sai dai in akwai communication gap. Da yake shi muke ƙoƙarin koyaushe ya zan akwai sanarwa tsakaninmu da su ministry. Duk wani abu wanda yake haka gwamna muna iya zuwa mu nemi buƙata in ta taso. Saboda muna da sauƙin da muka tafiya mu gan shi kowane lokaci. Idan matsala ta kai dole sai an gane kwamiti wangana wanda ke kula a majalisar dokoki, to yana iya ba da wannan gudunmuwa tsakanin ne da ya je ya ga gwamna ya ba shi shawara kan abin da ya shafi ministry. To kaga in akwai communication gap sai abun ya faru har a ta gida ya zama na babu wani tattauna.
Tsakani balle a samu mahita. To shi yasa muka kira a matsayin ku na ministry, duk abin da ya kamata ku sanar da mu yana da kyau ku sanar da mu. Sai mu kuma mu ba da shawara wanda yake musamman abin da ya shahi ganin ya za a yi ministry ta ci gaba. Don matsalolin da ake samu wani lokaci idan an ka tura, an ka tura, za a ga wani lokaci can zuwa ƙarshe ƙarshe ko tsakiya siyasa ta fara tafiya, sai ka ga kwamishina ma zai yi wahala ya ga gwamna. Mun san da irin wannan don ba wannan ne a zaman mu na farko ba majalisa. Amma in aka dawo ta ɓangaren wasu shi kwamiti, to sai a yi amfani da wata dama sai a je a haɗu a zanna a yi mashi bayani har a nemi wata alfarma akan wannan ministry da ake son a ga ta samu wani abu. Saboda haka muna ƙara kira gare ku da Allah mu samu abubuwa na ƙwarai wanda hulɗa mai kyau tsakaninmu da ku. Kuma mahi yawa akwai tafiye-tafiye da aka iya sawa. Za a ga an ce ministry za ta tafi wani gari ko nan cikin gida ko ma waje. To ka ga mu nan a matsayinmu na kwamiti akwai buƙata a ce shi shugaban kwamiti an sanar da shi ya sanar da 'yan kwamitin shi. In mutum guda ne za a tafiya, in shi zai tafi ya ce to wane zai tafi, ko kuma a'a ni na tafi bari wane zai tafi. To wannan dai gaskiya su abubuwan da ya kamata a riƙe na hulɗa don duk abin da ya kamata mu bayar mu kuma ta gudunmuwa a matsayinmu na legislative sai mu ba da tamu gudunmuwa. Wannan shi ne. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, kamar yadda Honorable Leader ya bayani, kamar yadda Honorable Leader ya bayani, ina ganin kusan bayanin kenan. So zan ba Honorable Commissioner dama domin ke ma ki bayani. Bismillah.
Mai girma shugaban wannan kwamiti, masu girma 'yan majalisa, babban sakatare na ma'aikatan mata da bunƙasa walwalar al'umma da sauran daraktoci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda shugaban kwamiti ya ce, wurin nan dai ni kaɗai ce sabuwar zuwa. Don haka kaga muna buƙatar guidance sosai, saboda kasancewa wannan shine karo na farko da na shigo cikin irin wannan aiki. Sannan kuma insha Allahu za mu kiyaye duk abin da ya kamata mu sanar da ku. Perm Sec na tabbatar da yanzu ya yi taking note ɗin wannan. Insha Allahu kuma za mu yi aiki cikin jin daɗi da kuma fahimtar juna. In akwai wani ƙorafi ko da an yi ba daidai ba, kaga sai a riƙa kira, sai a sanar da mu saboda a gyara gaba. Assalamu alaikum. Ban sani ba kuma in Perm Sec zai ƙara.
Mai girma da shugaban wannan kwamiti, gaskiya ya kan tunanin na ni wanga shi ne babban kwamiti. Gaskiya duk abin da ya shafi mata da yara, sannan da mutane masu fama da buƙata ta musamman da kuma nakasassu, people with special needs da disabilities. Gaskiya babu iyakan nau tunani, babu kwamiti that is more humanitarian than wanga kwamiti. To kuma gaskiya ni ban taɓa samun ƙwarin gwiwa zuwa majalisa ba irin na yau. Tsakanin da Allah, in da duk zuwan da muka yi majalisa, tashin farko za a gaya mana ana grooming ɗinmu akan mu na ɗaya ne. To gaskiya da sai abin da ya ture ma buzu naɗi. Gaskiya saboda na'am, Honorable Basko kowa ya riga ya san cewa abin da ka shugabanta babu wasa cikin shi. Wancan lokacin ba wai gargaɗa waccan Ministry of Women Affairs ta wancan lokacin da kai ba, ba ma shi a babban magana, irin gargaɗa ofishin sakataren gwamnatin jiha gaba ɗaya. To, sai kasance sawun giwa ga wani lokacin sai zama ya take na raƙumi. Saboda haka kowace ma'aikata sai ta shiga taitayin kanta. To amma abin da muka ji ma daɗi wannan lokacin shine mu kuma ko da za mu zo, Allah ya sa ita Halima sakatariyarka ta wannan kwamiti ta kira mu saboda kada jiwa ta faɗa bisa kanmu. Gaskiya ta kira mu, ta yi grooming mu, ta kimtsa mu sosai sosai. Yadda har mun yi zama na bayan fage wanda tare da shi shugaban wancan kwamiti ko? Wanda gaskiya mun shirya kanmu yadda da muka zo nan wurin Muna daga cikin ma'aikatan da muka samu smooth passage na abubuwa. To alhamdulillahi, waccan ma'aikata kuma ita ce gaba ɗaya ɗin gurgun an ka ɗauko an ka haɗa duk abin da ya shafi mutane nakasassu da masu fama da lalura ta musamman, buƙata ta musamman da sauransu, da abin da ya shafi kuma bunƙasa ayyukan karkara, an ka ɗauko an ka haɗa tare da wagga ma'aikatar ta lamuran mata, wanda yake ayyukan suna nan inda suke. Kuma mu abin da ya rage, insha Allah za mu yi iyayen mu, sai abin da ya ture ma buzu naɗi. Illa ɗaya dai saura da ni, ita mai girma kwamishinan mu ta riga ta gama magana, sai kuma ana yi ko shi ana tunatar da mu ga abin da ya kamata. Na'am, waɗansu abubuwa, waɗansu activities, misali su a jiro mu ji cewa kamar partners sun ce mana gobe za a yi, kamar wannan UNFPA program na Maru, wanda yake gobe za a yi, amma suna magana cewa in ma ba ranar za a yi ba, to su finance nasu ya yi. So ina iya tuna ranar nan dole ni na raka ita kwamishina, muka je wajen kwamishina na budget akan a ga cewa da Allah akwai da za a ɗaga ko da zuwa gobe to saboda su kuma budget can suka nuna mana ba a son tun yanzu a ɗan samu ɗan yadda zauniya da partners tun da ne suka dawowa. Kuma wurin wuraren mata da yara suna daga cikin wuraren da suka na'am na'am za su, kada ma a bari a fara da wannan. Amma dai duk shirye-shiryen da ya kamata a yi next time za a yi, kuma insha Allah mu yi noting wannan. Next time ko da cikin daren ne, ranka ya daɗe, sai a yi haƙuri, za a ji ko da wayan mu da saƙon mu wajen ka da kai yawa.
Ba mun saba waya da kai da
To gaskiya ko da cikin dare ne za mu yi ƙoƙari mu yi wannan, saboda magana shi honorable vice chairman na wannan kwamitin, gaskiya mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske. So ranka ya daɗe, sai a haƙuri, ko cikin dare ne za mu buga, sai mu ƙoƙari sai mu sanar cewa ga waɗannan abubuwa ɗin waɗanda Yau insha Allah za mu ƙoƙari sai mu sanar cewa ga abubuwa waɗanda za a yi.
Ko 3 na dare ne ba.
Sannan kuma muna wata ɗin ce once again kuma ba za a mu da dubaran mu ba, tun da kasance duk abin da aka ce an yi handling na budget wancan lokacin, kuma at the end of the day kundin budget wanda aka shirya na 2023 happens to be one of the best ga tarihin jihar Zamfara. Yau kuma tare da sa hannun shi shugaban wannan kwamiti an ka yi, mun ga yadda abubuwa suka kasance wancan lokacin. Saboda haka muna fata insha Allah za a zama akan hanya, kuma za mu ci gaba da duk abin da ya kamata mu zo mu yi bayani, za mu zo. Mun so mu gargaɗo duka daraktocin mu mata duka na sauran da yake daga ni sai shi director finance, mu ɗaya ne maza a cikin ma'aikatan. To mun so mu zo tare da sauran daraktocin mu mata, amma abin sai kasance kuma akwai gyara da aka ce za a yi a ma'aikatan mu, renovation na ofishin ma'aikatan mu daga can ofishin sakataren gwamnati ne a nan. To sai aka ce injiniyoyi sun je sun ce lallai yau mu tattara duk abin da ya kamata na kayan mu saboda mu koma inda aka ce mu koma.
Saboda ba su dama su
To shi yasa dole muka bar sauran matan nan saboda su kayan nasu su kwashe cikin hankali. Kuma ga bari duk da haka nan mu samu shi daraktan kuɗi da ita daraktan mulki mu zo da su. To muna godiya ƙwarai da gaske mai girma shugaban wannan kwamiti tare da sauran jama'a wannan kwamiti, Honorable Dosara, Honorable Aminu Kasuwar Daji, Allah ya saka da alheri.
To, ban sani ba darakta ko akwai wani ƙarin haske ko wani bayani?
Wannan babu ne ƙarin haske, dai kawai na bana hankuri ne na rashin sanar da kuɗin wani abin da aka faɗi wanda ya kuma wanda musu shi ne kawai dai. Kuma gaskiya magana na tunani kamar ba mu ji ku dan yanzu kake tambayar cewa mu shigo shin wane ne kuma chairman committee na musu aka ce mun ba ga mu san ba ba. To yanzu mu zo ina tunanin kila in aka yi za a kira mu ko sanar da mu shigo ga chairman din mu mu sanar da mu kawo at least gaisuwar ban girma da cewa kaza kaza a ministry concern gaba ɗaya. To amma dai yau wannan ya shafi saboda na abubuwan da aka yi na kiyaye da mu dai insha Allah duk abin da ka faɗi za mu kiyaye da shi in Allah ya so, ko za mu iyaye mu abin da dole kai kuma harkar lissafi ko harkar budget da sauransu ko ba kafin lokacin ba, we still come to you mu gwada maka ya akwai za ka gwada maka hanyar kuma sai ka mu kafin ma mu kawo ga budget insha Allah.
Darakta, ko akwai ke ma wani bayani?
Babu, sai dai fatan alkhairi. Allah ya sa mu zama na ɗaya.
Amin. To alhamdulillahi, wannan meeting kamar yadda muka ga ya goyin, alhamdulillah muna godiya ga Allah, Allah ya sa ya ci gaba da tafiya haka. Allah ya sa mu dore a haka. One thing da nake so in ƙara ga bayanin Perm Sec, Not only budget ɗin da muka yi last was the best, mun yi scoring 7.5 million US dollars da wannan budget. Yes. So mun alhamdulillah ga waɗannan abubuwan da aka ga ana ta jan ido, ana ta buɗe ido, ana ta mi. To duk dai tsari ne domin a cimma nasara. To wallahi an samu nasara a wannan lokaci tsakani da Allah. Wanda kuma yanzu kaga akwai agendas da yawa wanda duk da I happens to be the vice chairman, I will still go for the job and I will do it. Kuma with the help of the members na committee din, wanda shi ma chairman din zan ba da ta gudunmuwa 100% yadda na saba, domin a samu ita jihar Zamfara a koma ganin me za a iya ciwo mata. Wanda na san this time around idan an samu waɗannan kuɗin, ina da yakinin za a ma jihar Zamfara aiki da su, insha Allah. So Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri, kuma Allah ya sa wannan zaman da muka yi ya zan cewa haka za mu yi ta taya smoothly. Allah ya tabbatar mana da nasara. Ina ganin ai mu addu'an ku.
العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا. Ya Allah, wannan taurin kai Allah ya sa shi albarka. Allah, wannan tafiya ta wannan ma'aikata da wannan kwamiti, ya Allah ka haɗa kan abin da za mu yi wanda a daidai. Allah ka samu nasara kan dukkan abin da muka so muka samu gaba. Sannan kuma Allah ka samu wani da wannan duniya lafiya. Wannan mulki da aka ya fito da ku na wannan lokaci, Allah ya sa a yi shi lafiya kuma a ƙare lafiya. Albarkan da suke Allah shi kare mu baki ɗaya. Cika da Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب